Musulunci gaskiya ne. In ya isa, kafin in baro Nijar in zo Kaduna ya kashe. Idan na shi ba shi mamaki, ban shigo jirgi ba, ban ɗauko mota tawa ba, sai na shigo motar musulmi na biyo Kano. Da na shigo motar musulmi na aka aje ni a Kano, sai na hayo keke napep na ɗan musulmi. Ya kawo ni flyover na Na'ibawa. Na ɗauko motar musulmi na zo nan wurin taro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga farko shi wannan bawan Allah, shi wannan Pastor Muhammad Muhammad ko Pastor wa yake da suna, waƴansu sun ce sunan shi Pastor Mamman. So abun dai da na ji yana faɗa da bakin shi ne sunan shi Pastor Muhammadu. Sannan kuma in kuka duba abun da yake rubuta kuma sunan page ɗin shi na TikTok da na Facebook, duk za ku ga Pastor Muhammadu. So saboda haka dole mu kira shi da sunan da ya ba wa kanshi, sunan shi Pastor Muhammadu. So abun da yake bani mamaki, wannan bawan Allah ya fito ya yi wani bidiyo kwanan nan yake cewa Allahn musulmi bai isa ya kashe shi ba. Allahn Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai isa ya kashe shi ba. Yayi maganganu na ɓatanci akan Allah, akan manzon Allah. Sannan yanzu ku duba yau maganganun da yake faɗa, in Allahn musulmai ya isa yayi kaza, in Allahn musulmai ya isa yayi kaza. Tambayan da muke wannan shi bawan Allah, shi bai da wani abun da zai koyar a addinin shi he cakalan faɗa? Baka da, you don't have anything to offer. You don't have anything to preach in your religion. Sai dai ka dinga ta criticizing ɗin addinin waƴansu. Yanzu ka zo ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah, wannan shi zai sa Kirista su ce kai jarumi ne, shi zai sa Kirista su so ka? Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin koyarwa? Mun karanta aya a nan, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah. Muka ce mu addinin mu ya hana mu mu zagi addinin waƴansu. Allahn mu ya hana mu mu zagi Allahn da ku kuka yi imani da shi. Me yasa ku kuke zagin addinin mu? Me yasa kuke zagin Allahn da mu muka yi imani da shi? Na faɗa, mu a matsayin mu na musulmai mun san Allahn mu da Allahn Kiristoci Allah ɗaya ne. Saboda haka duk musulmin da ya ce zai zagi Allahn Kirista, kun ga ya zagi Allah subhanahu wata'ala. Tunda Allah ya ce, wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Yace me? Illal ladzina zalamu minhum. A ƙarshen ayan ya ce me? Wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Da Allahn mu da Allahn ku fa duka Allah guda ɗaya ne. A wani waje kuma Allah yake cewa Allah fa shine wanda ya halicci musulmai. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Allah shine ya halicce mu ya raba mu biyu, yayi wa'insu masu imani, yayi wa'insu marasa imani. Saboda haka Allahn mu da ku duka ɗaya ne. Ba za mu zagi Allahn ku ba. Mu musulmai mun yi imani da Allah subhanahu wata'ala shi ɗaya ne. Na sha kawo ayoyi a Bible inda Yesu yake cewa Allah guda ɗaya ne. Yesu bai taɓa cewa shi Allah ba ne. Wato tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutanen da ba sa son gaskiya irin Kirista ba. Shi yasa na ba da lambar waya, duk Kiristan da yake da tambaya ya kira ni yanzu ya min tambaya akan Qur'ani ko Bible, insha Allah za mu ba shi amsa. Ban taɓa ganin mutanen da ba su da lissafi a duniya irin Kiristoci ba. Kun ce Isa Allah ne, duk Bible babu ayan da ta ce Yesu Allah ne. We have been challenging you for over how many years now to fish out a verse where Jesus Christ say, "I am God, worship me," or to give us a verse where Jesus Christ claimed divinity. But you fail to do that. Kun zo kuna bautawa Annabi Isa akan shi Allah ne. Isa nan bai taɓa cewa shi Allah ba ne, ba wai a Qur'ani ba, a Bible ɗin naku ku kawo ayan da shi Yesu ya ce shi Allah ne. Wancan karon na faɗa, na ce na rantse da Allah, duk Kiristan da ya kawo aya a Bible akan cewa Yesu Allah ne, wallahi tallahi ni zan koma Kirista. Sun kawo? Babu wata aya a littafin ku inda Yesu ya ce shi Allah ne. Ku ne kuka ɗauki Allahnci kuka ƙaƙaba mar. Ku kuka ce shi Allah ne, amma shi bai ce shi Allah ba ne. Yanzu Kiristoci na Catholic suna bautawa Mary. Mary, they call her the goddess, uwar Allah, ita ma suna bauta mata. Yanzu Maryam, yanzu haka Maryam bauta mata ake.
Ya za ku yi ku yi imani da abin da ba cikin littafin ku? Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce they are disbelievers of the high degree, those who say Christ Jesus Christ, the son of Mary, is God or God is Jesus Christ. Duk wanda ya yadda Yesu Allah ne ko kuma Allah ne Yesu, in ka yadda da wannan, Allah ya ce wannan they are disbelievers of the high degree, wannan su ne asalin waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Ya Allah ya ce wa qala al-masih, bari ku ji me shi Yesu din ya gaya wa mutanensa. Ga wani bawan Allah ya kira ni a waya, ina ga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sheikh Adam Ashaka.
Good afternoon, sir. O kuma ina kwana, sir?
Lafiya ƙalau, dukan su ina ji. Ɗan arewa nake.
Okay, to ya aiki, ya mutanen gida, kowa da kowa?
Lafiya ƙalau, ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya saka.
To amin summa amin.
Sunana Enoch, Kirista ne.
Okay, kai Kirista ne ba?
Ni Kirista ne, mutumin Adamawa, mazaunin Lagos.
To alhamdulillah. Ai dama mun fi so Kiristoci su kira waya su yi tambayan wayansu abubuwan da ba su gane ba a game da Musulunci ko mu ba su amsa, shi yasa ma na sa lambar wayan a live yau. So daga farko ina maka barka da zuwa wannan shafi mai albarka. Kace?
Nace ni ban kira ka dalilin in yi tambaya kan Musulunci ba.
Okay, to me ne dalilin kira?
Yawwa, dalilin da yasa na kira shine ba zan yi tambaya kan Musulunci domin ba ni da interest zan yi tambaya kan Musulunci, babu abin da ya min ciwo kan Musulunci, domin mutumin da zai bauta wa Ubangijinsa, shi ya san wani ne wannan Ubangijinsa ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Kuma shi ya san me yasa yake bauta maka.
Eh, ƙwarai kuwa.
Domin na hakikance yana da waɗanda sun koyar da shi, kuma an yi convince na shi, ya yarda da abin da ya ji, ya yarda da abin da ya fahimta, shi yasa yake.
Eh, amma kana ji ba?
Ina zuwa, yi haƙuri ranka ya daɗe.
To shikenan, ina jin ka.
Ka sa na maka waya da kira ka.
Okay, to shikenan.
Kuma kiranka da na yi ba na kira ka ko don ci ma mutunci ko don in yi izgili ko don faɗi magana ko in yi zagi ba, babu ko ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Na kira ne magana na fahimta, ba za ka ji wata baƙar magana ba cikin kalma na ba.
Eh, gaskiya dama haka ya kamata, ƙwarai kuwa.
Magana da cin mutunci ko in harzuka wani ko in faɗi wani ɓatanci a kan wani ba.
Gaskiya ne.
Ƙoƙari na kawai shine idan abin da Kiristoci suke yi, ko kuwa idan fahimtar Kiristoci ba daidai ba, akwai inda an ce a Musulunci duka duniya za su shiga aljanna ne?
Babu.
Idan babu inda aka ce duka a Musulunci cewa duka duniya za su shiga aljanna, me yasa idan yanzu a waɗansu hadisai bisa ga abin da kuka faɗa, kun ce iyayen annabi suna cikin wuta, to su kaɗai ne za a bar su a wuta? Da haka idan Kiristoci abin da suke faɗa ba daidai ba, kuma dukkan su za su je wuta, to ai kaga sun zama ƴan uwan iyayen annabi kenan. Sai su zauna can a wuta. Babu amfanin mu ce muna ta faɗa ko muna ta horo ko muna ta zagin juna ko muna ta cin mutunci juna cewa wannan abin da yake ba daidai ba, a'a mutane da marasa fahimta ne, a'a mutane ba sa son gaskiya ba. Sai ka tarar mutane yanzu maimakon zamantakewa tsakanin mu da juna na cikin salama, sai ka tarar muna ta ɓata ne. To me amfanin mu yi zamantakewa mana, abubuwan da ya haɗa mu mu je tare, inda muka rabu kowa ya fama da nashi.
Gaskiya ne.
Ni wannan shine fahimta na kawai.
Okay, to zan yi
Ba zan iya sa dukkan musulman duniya su ce sun yarda da Kiristanci ba. Amma akwai wanda in ya kalli halaye na ma sai ya ce shi yana sha'awa ya zama Kirista.
Yawwa.
Ba zai, in ya kalli wani musulmi saboda kyawawan halayensa sai ya ce ya bar addinin Kiristanci ko maguzanci ya ce ya shiga Musulunci.
To zan iya yin magana yanzu?
Abin da ke bani sha'awa rayuwar mutane da zai sha'awan addinin su shi da halayen su, ba wa'azin su ba.
Na ce zan iya yin magana yanzu?
Ƙwarai da gaskiya.
Ok, to alhamdulillah, daga farko Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, kuma na ji daɗin wannan maganan da ka yi. Wato daga farko ina so ka san wani abu ɗaya. According to Bible, mu Musulmai Alƙur'ani ne ya ce mana mu kira Kiristoci. Idan muka kira Kiristoci mu zauna da su, in muka zauna da su mu musu bayani akan cewa wannan littafin da suka rike a matsayin Bible, wannan littafin bayan Yesu ya bar duniya an canja littafin nan. Sannan Annabi Muhammad da su Kiristoci ba su yarda da shi ba, manzon Allah ne, kuma ga dalilan da Allah ya bamu akan mu gaya wa Kiristoci. To kaga mu wannan umurni ne Allah ya bamu. Sannan kuma shi Yesu da kuke bautawa ba Allah bane. Umurni ne Allah ya bamu mu kira ku, mu gaya muku akan cewa hanyar da kuke, ku zo mu da ku mu tattauna a ga waye ne yake hanyar daidai. To kaga tunda Allah ya bamu umurni mu kira Kiristoci, babu yanda za a yi kuma a ce ba za mu kira su ba. Sannan in the Book of Isaiah chapter 1, ina zuwa, bari in gama magana. Ba na barka ka gama magana ba? Ka bari, ba na barka ka gama magana ba? Ka bari in gama magana. Ai tambaya ka min, kuma dole in baka amsa.
Ba na kace maka hanzari ba, a'a, ba kai ne kai hakuri, ba kai maka hanzari ke ba. Wai cikin magana da kai ne nake cewa umurnin nan da aka bayar, kana nufin cewa tun lokacin Annabi Muhammadu da aka bada umurnin ku kira Kiristoci su zauna ko?
Tun lokacin Annabi Muhammad aka bada wannan umarnin.
Tambaya kawai, ba ina dadde ka cewa kar kai magana ba, ci gaba.
Yawa, to ka gane ba? Sannan shi ma Bible, idan ka karanta Book of Isaiah chapter 1 verse 18, ka gane ba, za ka ji Bible ya ce, "Come, let us reason together." Meaning wannan ayan tana nufin su ma Kiristoci suna da damar su tattauna da waɗanda addinin su ba ɗaya ba. Ai tattaunawa shi zai sa a gane gaskiyar magana. Maganar da muke fara kullum, muka ce babban matsalar da muke samu, Kiristoci sun yadda Yesu Allah ne, kuma duk Bible ba ayan da Yesu ya ce shi Allah ne, babu ayan da ta ce Yesu Allah ne a bauta mishi, amma kaga Kiristoci suna bauta masa, shi kuma Yesu bai ce a bauta mar ba. Sannan akwai ayoyi a cikin Bible wanda suka nuna Yesu annabi ne. Akwai ayoyi da yawa sun nuna Yesu annabi ne. Akwai ayoyin da suka nuna Yesu bawan Allah ne, amma babu ayoyin da suka nuna Yesu Allah ne. To me yasa Kiristoci za su na bauta wa Yesu bayan kuma shi Yesu bai ce a bauta mar ba? Wannan ai shine fadakar wanda muka yi wa Kiristoci. Yanzu you read the Book of John chapter 17 verse 3, za ka ji a rich man come and meet Jesus Christ according to the Book of Luke chapter 18 verse 18 and Mark chapter 10 verse 17 and Matthew chapter 19 verse 16. He ya ce mishi, "Good master, what good should I do to enter the kingdom of God?" Yesu ya ce mishi, "Why do you call me good for? The only one that is good, it is a Father in the heaven. But if you want to enter the kingdom of God, obey the commandment of God." What is the first commandment? In ka duba in the Book of Mark chapter 12 verse 29 to 31, Yesu ya ce, "The Lord our God, the Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your strength, with all your soul." Ya ce, "There is no any commandment that is greater than this commandment. Second commandment, you should love your neighbor as you love yourself." So Yesu ya ce Allah ɗaya ne, amma ku me yasa kuke bauta mar? That is our problem with the Christians.
To yanzu bisa ga tunda ba yau ka fara koyarwa ba, yau ka fara wa'azi nan ba. Kuma kafin kai ka zo ka fara wannan koyarwa, mutane suna kan yi. Kuma wannan tun lokacin
Lara, Lara, ka shiga live nan bari har sau biyu.
Annabta ne. Bisa ga ganin ka
Ina live ka zo ka wuce bari.
Da safe ka fara ganin cewa Kiristoci na za su juyo su yadda dukan su yarda da abin da ka faɗan nan, su bar abin da suke ba su yarda da shi?
Ko ba su yadda duka ba, yanzu haka ai daga Lagos nake, yanzu wa'azin da muka yi a Lagos akwai mutum ɗaya musulunta. So Kiristoci ba su yarda da Qur'ani ba, dole mu kafa muku hujja da Bible, saboda akwai wayanda suke yadda, akwai wanda suke musulunta.
Musulunci sun koma Kiristanci, wannan haka rayuwa yake yi.
Eh, to shine ai nake gaya maka, dama haka ne, wasu su bar Musulunci su koma Kirista, wasu su bar Kirista su koma Musulunci. To shine amfanin da'awa din.
Shi ne wai ni abin da ni nake faɗa ba. Ni da wannan da fastocin Kirista da malaman Musulunci, abin da ni nake so su yi ba. Halayen su ma nake so su canja, ko halayen ku nuna cewa ku mutanen kirki ne.
Eh, wannan ma gaskiya ne.
Halayen ku, ku zama masu tausayi.
Gaskiya ne.
Ku mutane su zama masu kauna. Amma kuna gwada kiyayya, kuna shugabannin addini, kuna koya wa mutane kiyayya, kuma kuna so mutane su koma addini.
Ba ma koya mutane kiyayya. Kiyayya me muke koma mutane?
Yana Allahu Akbar. Mutum yana kashe kana kabbara.
A'a.
Mutum yana kashe kana Jesus Christ. Kuma yana so kai ka koma addini, ta yaya?
Wannan ai ba Musulunci suke ba, wannan ai 'yan ta'adda ne. 'Yan Boko Haram da 'yan bandit, wani abin da suke ba Musulunci. You cannot use Boko Haram, you cannot use terrorists and judge Islam. In ka yaga baka yi adalci ba. Musulunci ya ce kar a yi kisa bisa zalunci, ko wanda ba musulmi ba haramun ne ka kashe shi a Musulunci. Ka san da haka? Ka san addinin Musulunci ya hana a kashe Krista?
Amma wannan amma su sun ji addinin su, amma sun ji addinin su, ba wani ta Musulunci.
Suke ba, amma addinin su ne ko?
Eh, amma ba addinin ba ne ya ce su yi. Yanzu bari in maka misali.
Ka fahimce ni, ni ba ban ce sun ce suna ba sai aiki addini suke ba, sai ina aiki abin da addini ya koya musu ba, amma sun yarda cewa su addini ne ko?
Eh, sun yadda.
To idan sun yarda cewa su musulmai ne, amma kuma koyarwar da kuka yi a musulunci bai hana su su yi abin da suke ba, a cikin ko ina akwai mutanen banza.
Eh, dama haka ne ai. Manzon Allah har ya bar duniya yana wa'azi, ba kowa ya karɓi musulunci ba, saboda haka mu ma dole.
Abin da mutane suke yi da bayi da kyau, ko a wani addini kake, ba daidai ba ne ka sha giya in dai Kiristanci da musulunci ne.
Kwarai kuwa.
Ba daidai ba ne ka bi karuwa in dai addinin Kiristanci ko musulunci kake yi. Kai, rashin zaman lafiya da makwabcinka ma ba daidai ba ne.
To ai mu bautawa Isa da kuke yi shine ba ma so. Kaga ku kuna shirka. Ina zuwa, kana ji ba? Mu yanzu shirkan da kuke yi, kuna bautawa Yesu, shine matsalar mu. Dan me za ku bautawa Yesu bayan Yesu bai ce ku ku bauta mar ba?
Ke ruwan ka ya zama menene ɗaya?
Ah, ba ma so ku mutu ku tafi wuta. Ba ma so ku mutu ku tafi wuta. Ku ƴan uwanmu ne, muna son ku. Shi yasa ba ma so ku bautawa Yesu. Shi yasa muke kira wanda yake da rabo kuma yana karɓa. Na'am.
Idan ka yarda cewa iyayen Annabi suna wuta, to mu suwa?
Kana ji na? Maganar iyayen Annabi suna wuta, ka gane ba? Wannan kana wani abu ne wanda bai shafi tattaunawa ba. Wannan maganganu ne yanzu kai in nace zan maka bayani akan wannan, ba lalle ba ne ka yadda.
Abin da kai a cikin tattaunawa ka san abin da nake samu damuwa da kai wani lokaci ne ana
Shek.
Akwai ran da ina bibiyan ka. Lokacin da aka zo maganan takalmin Annabi. Sai ka ce wancan bai shafi Krista ba.
Eh, gaskiya ne, bai shafe su ba.
To idan wannan abin bai shafi Krista ba, idan ni zan musulunta yau, a ce ba zan je in shiga cikin abin da ban sani ba kenan ba? Ai ina da dama, in muna tattauna cikin fahimta ba cikin renawa ba, ai ina da dama yi maka tambaya.
To yanzu kana ji, yanzu maganar takalmin Annabi, ka mini adalci. Fasto ne ya fito ya ce takalmin Annabi Muhammadu bai fi shi ba. Ka gane? To da muka ce, ina zuwa, da wayanda suka ce takalmin Annabi Muhammadu ya fi kowa, sai shi ya fito ya ce bai fi shi ba, bai waye waye ba. Kaga wannan ba abun da ya shafi addinin Musulun, Islam and Christianity, matsala ne wanda ta cikin gida ne kawai, wanda shi a matsayin shi na pastor bai kamata ya sa bakin shi ba, dama ba da shi ake ba. Shi bai yarda da Annabi Muhammadu ba.
In kara kira ka.
Okay, to shikenan. So jama'a, kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance. Duk wanda yake da tambaya game da Qur'ani ko Bible zai da Turanci ko da Hausa, amma Kiristoci ne kaɗai muke so su yi tambaya, ba na so musulmi ya kira. Kiristoci kaɗai, please. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya taimake ka.
Ya an tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya mutanen gida, ya kowa da kowa?
A gaskiya na kira ka ne farko in gaishe ka, nan kuma na Allah ya kare albarka. Nan kuma ni ɗalibi ne, ina son in zama irin ka.
Kai, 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 kai.
Insha Allah, mai da'awa irin ka insha Allah, ko shi ina dube da kai, ranka ya daɗe.
To idan na fahimci, ba wai kana so ka zama iri na ba, kana so da ka zama ɗalibin comparative. Ni waye da zaka zama iri na? To kuma wannan akwai babban malamin mu, Sheikh Hussein Yusuf Mabera, duk wanda yake comparative, yake karatun Qur'ani da Bible, so wannan shine malamin mu gabaki ɗaya. So gaskiya in kana sha'awa kuma yana ɗalibai da yawa, zai iya ma haɗa ka da Malam Hussein Yusuf Mabera, tunda mutum ne wanda yake ba wa ɗalibai ilimi lokaci ƙwarai da gaske.
Sai dai ina da tambaya ɗaya.
To Allah ya sa na sani.
Kamar yadda kake tattaunawa akan cewa na Jesus ya yi magana da cewa shi Allah ne. So da yawa suke ba da reference akan John chapter 1 verse 1. So ina son ƙarin bayani, clarification, ko gaba ɗaya ma su duka ma da Christian da su duka ma gaba ɗaya.
Shi John
Suna bayani kamar suna ba da reference akan lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ya ce, "Let us create man according to our likeness."
Let us create man in our own image, according to our own likeness. That is just
Suna tambaya cewa why God use us if he is only one? So wannan tambaya, wannan shine abin nan. Allah ya ƙara albarka.
To amin summa amin. Allah Okay, Allah ya saka da alkhairi.
Ya ƙara ɗaukaka.
Bari in ɗan yi bayani in brief insha Allah. Daga farko John chapter 1 verse 1: "In the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God." Wannan John chapter 1 verse 1, abu na farko, John shine ya rubuta wannan kalman. "In the beginning was the Word, and the Word was with God." Kun ga daga farko akwai kalma. Ita wannan kalman tana tare da Allah, kuma ita wannan kalman Allah ne. To mu abin da muka ɗauki wannan kalman shine kun fayakun. Kun san kun fayakun? Ga wani kuma yana kira, ba mu gama, amma bari mu ji ko Kirista. Assalamu alaikum.
Hello?
Hello, okay, kai ne ka sake kira?
Eh, hello.
Salam, hello, kana jina?
Hello.
Hello, ba ka jina ne?
Wallahi ban jin ka, network bai da kyau.
Okay, ka sake kira. Wancan yana magana akan John chapter 1 verse 1, sannan yana magana akan Genesis chapter 1 verse 26. "Let us create man in our own image according to our own likeness." Salamu alaikum. Okay, to yanzu ina jin ka, kana jina? Yawwa, ina ga wanda ya kira nan zai iya sake kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Yawwa, ina jin ka yanzu.
Barka da asuba.
An tashi lafiya?
Tashi lafiya, oga.
Ya mutanen gida, kowa da kowa?
Ya aiki?
Lafiya kalau wallahi, ya fama da jama'a kuma?
Lafiya lau wallahi, wallahi zuwa da na farka tun da ke ba ki aka gaisa, mu gaisa ko ba godiya irin abubuwan da kuke da'awa wallahi.
To na gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mutane da yawa suna ta min tambayoyi ta Messenger, shi yasa na ce yau zan sa lambar waya, especially ƴan uwanmu Kiristoci, ko da wani zai kira ya tambaya. Musa, buɗe min wundunan nan da Allah guda biyu.
Zan aike ka fara jin ka sosai wallahi, nake buɗe
Okay. Buɗe min wundunan nan da Allah, zafi. Yawwa. So da Allah Kiristoci suna kira, ina so Kiristoci suna kira suna tambaya, especially abin da ya shafi Bible.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hello?
Hello, kana jina?
Ina ji.
Yawwa, ina jin ka yanzu ni ma.
Eh, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya mutanen gida, kowa da kowa?
Lafiya lau, ya aiki?
Wallahi lafiya kalau, alhamdulillah, ya fama da jama'a?
Hello?
Hello, eh, ina jin ka. Ba ka jina ne? Ba ka jina ne? To wancan bawan Allah da ya ce zai kira ni Kiristan nan, kamar yadda muke faɗa, babu wata aya a Bible inda Yesu ya ce shi Allah ne. Wallahi babu. If you read the book of Mark chapter 13 verse 32 and Matthew chapter 24 verse 36, ina yawan karanta ayan nan, an tambaye Yesu yaushe za a yi tashin alkiyama. Sahabbai suka tambaye shi, "Master, when this world will end?" Yesu ya ce, "On that day and that hour, no one knows, not even myself, nor the angel in the heaven, but only the Father." Meaning, ni Yesu ban san yaushe za a yi tashin alkiyama ba. Mala'iku wanda suke sararin samaniya ba su sani ba, Allah ne kaɗai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, ya ƙoƙari?
Lafiya, lafiya kalau, ya mutanen gida, ya kowa da kowa?
Lafiya lau, ya gwagwarmaya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, Allah ya sa mu dace. Sunana Abubakar Bilyaminu Madaki.
Okay, Allah sarki, Malam Abubakar Madaki.
Daga Kontagora, jihar Niger.
Okay, jihar Niger, jihar Niger, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Na kira ne ina duba bayanai da ake ta yi, kuma Allah ya saka da alheri. Ina cikin waɗanda muke bibiyan ka akan wanga shafi naka da kake fama da shi.
Okay, Allah
ya tsare ka kuma kare ka.
Okay, amin summa amin, amin.
Kira kenan, gaishe ka, muna sauraron ka kuma.
Okay, to Malam Abubakar, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya bar soyayya da zumunci. Allah ya sa mu yi tarayya. Amin summa amin, na gode. Kiristoci su kira, if you are a Christian, call this number and ask any question that you wanted to ask, neither in English or in Hausa.
You can call and ask your question. If you need any clarification, call. Kiristoci su kira su yi tambaya. Me yasa kuke bauta wa Yesu? Yesu ba Allah ba ne. Babu aya a cikin Bible inda Yesu ya ce shi Allah ne, babu ayan da ta ce shi Allah ne. Amma muna da ayoyi da yawa da suke nuna Yesu manzon Allah ne, Yesu bawan Allah ne. Sannan Yesu bai mutu akan zunubanku ba. Muna da ayoyi da yawa, mun sha karatuttuka a wannan page din namu. Jesus Christ never died on the cross. Quran and Bible confirm that. Wato kun san me yake faruwa, jama'a, ko? 95% of the teaching of the Christians is not in the Bible. Wallahi duk koyarwan Kiristoci ba a cikin Bible. I have been saying it, the Christians are going out of the boundary of the Bible. Duk abin da kaga Kiristoci suna yi, wallahi ba Bible ba ne ya ce su yi. Going to church on Sunday is not in the Bible. Xmas is not in the Bible. Trinity is not in the Bible. Duk abubuwan da kaga suna yi ɗin nan, nake gaya muku, wallahi baya cikin Bible. To shi yasa ba wai maganar Qur'ani za mu yi ba, a tsaya a Bible din. Ku zo ku kare kanku da Bible din. Kuna bauta wa Yesu, me yasa kuke bauta mar? Yesu nan an tambaye shi ya ake bauta wa Allah. Shi kanshi Yesu ya bauta wa Allah. Read the book of Matthew chapter 26 verse 39. Bible said Jesus Christ went to the little Father. He fell on his face to the ground and prayed and said, "Oh Father, if it possible, let this cup pass away from me. Nevertheless, not as I will, as you will." Yesu ya je a Matta sura ta 26 aya ta 39. Yesu ya je yayi sujjada. Ya sa goshin shi a ƙasa yayi sujjada, ya ruku'u yayi sujjada. Sannan kuma yayi sallah, ya roki Allah, Allah ya kare shi daga mutuwa. In the book of Hebrews chapter 5 verse 7, who is, ka ji me ya fada, who in the day of his flesh that is offering prayer to only one true God who can save him from death. And Bible say he was hurt. Ya je yana ta addu'a, yana ta roƙon Allah, yana kuka akan Allah ya kare shi daga wannan mutuwa wanda kuke cewa an kashe shi daga kan cross. Sannan kuma Allah ya kare shi, bai mutu ba. Kamar yadda Qur'ani yake gaya mana, ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a zann. All those who involve themselves in the case of Jesus Christ, Allah says they only follow conjecture. But Jesus Christ, he never died on the cross. So any Christians that have a doubt should call this number and ask a question. Yesu bai mutu akan zunubanku ba. Kuma kamar yadda muka fara live program ɗin nan, insha Allah zan yi ƙoƙari muna samun ko da awa 1 ne, ko da awa 1 ne, ina ba da lambar wayan ana kira ana tambayoyi, especially Kiristoci. So duk Kiristan da yake da tambaya ya kira ya yi tambaya. Yesu bai mutu akan zunubanku ba. Yesu ba Allah ba ne. Ga nan wani ina ganin Nathan Farami, "Jesus is God, but Son of God, like Father, like Son." You call this number and tell us a verse where Jesus Christ said, "I am God, worship me." That is the challenge. But you people cannot be able to repel this challenge. So saboda haka ina ga in babu masu yin tambayoyi, za mu tsaya iya nan. Sannan shi kuma wancan Pastor Muhammad, ina ba shi shawara ya ta wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga addinin shi, ya daina abin da yake. Yanzu ku ji maganar da yake faɗa kullum, banda sukan Musulunci baka da aiki. Mu yanzu kuna ji muna fitowa mu soki Christianity. We give you everything with proof. Mu za mu gaya muku babu inda Bible ya ce kaza, in akwai ku kawo, ku kasa kawowa. Amma kai ka duba, Allahn musulmai bai isa ya kashe ni ba, Allahn kaza kaza, Allahn kaza kaza, Allahn kaza kaza. Wannan maganganun da kake duk shirme ne, ba haka ake gaskiya, ana ganewa ne da hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bring your proof. You are worshiping Jesus Christ. Ka san Yesu ne kaɗai zai iya ɗaukar ranka. Bring your proof. Jesus is not God. And I have even said that Jesus is not Son of God. Jesus Christ is not God Almighty Son. John 3:16, "For God so loved the world that gave his only begotten Son, whosoever believes in him should not perish but have everlasting life." The number is not working. My number is working. Wallahi, my number is working. Try again. This number is working.
Yanzu mutane suka kira ni da wannan number kuma mun yi magana. Andrews, you say my number is not working. My number is working. Call the number again, please. Andrews Ayuba, call the number again. Call the number. Yanzu muka gama magana da mutane wajen guda nawa. Ga wani musulmi sunan shi wai Muktar Bala B, yana cewa wai dole sai an yi da'awa a haka ne. Shi za su ke fiyayyen halitta ba dan ci, amma gaskiya ka bani mamaki. Ina ga idan ka san me ake kira da'awa, da'awa, Allah yana cewa wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwajitabahum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj. Shi da'awa za ka kira mutum ta kowane irin hanya ya yarda da addininka. Kiristoci ba su yarda da Qur'ani ba. To da me kake so mu musu da'awa in ba mu musu da Bible ba? Da me kake so mu musu? Dole mu musu da abin da suka yarda da shi. So this number is going. Shi wannan Muktar Bala B, ku daina faɗan abubuwan da ba ku da ilimi a kai. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Please don't say anything on what you have no knowledge about it. Kai ina ga baka san me ake kira comparative ba. So saboda haka daina magana akan comparative. Ka ce wai dole sai an yi da'awa, to da ya kake so a yi? A hakan ka san mutane nawa suka karɓi musu Islam? Ayoyi a cikin Bible sun ce Yesu ba Allah ba ne, sun ce Yesu ba ɗan Allah ba ne. Ga ayoyi da yawa sun nuna Yesu bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma kar mu kafa musu hujja da wannan ayoyin. To da me kake so mu kafa musu tunda ba su yarda da Qur'ani ba? Saboda haka ku kira ku yi tambaya. Bari in yi rebooting ɗin waya. Na ji wani yana cewa wai suna kiran number baya shiga. Ina so Kiristoci su kira su yi tambaya. I want Christians to call and ask a question, please. Christians, call. Slow connection. Na yi rebooting ɗin wayan ne. Ayuba, Andrew Ayuba yana so ya kira kuma ya ce the number is not working. So try now, Ayuba, try. Try the number now, please. Try. Try the number now. Kiristoci nake so su kira, ba musulmai ba. Did Prophet Muhammad have sex with a 9 years old? Call and ask. Call now, ku kira number zai shiga yanzu. Na yi rebooting ɗin shi. Adam Ashaka, ga wannan Ahmad. Adam Ashaka, ina so zan yi magana da kai daga nan Kano. Okay, ba damuwa, ni ma ina cikin Kano. Yadda za mu ƙirƙiro dabaran gidauniya mai ƙoƙarin ilmantar da, maganan gidauniya, insha Allahu akwai wani foundation da muke so mu buɗe saboda ƙauyuka da muke shiga da kuma yin abubuwa dai da dama. Yanzu haka akwai wa'azi da za mu yi a cikin prison prison. So insha Allahu, kuma 'yan prison kun san mabukata ne. Jesus is God. What are you saying? You are already deceived by the evil. Me and you, who have been deceived by the evil? Give us a verse where Bible says Jesus is God. You never give me a verse. You are telling me Jesus is God. How do you expect me to just believe in what you are saying without any proof? Christians, give us a verse where Bible says Jesus is God. Just put the verse even in comment section. You fail to give us a verse where Jesus said, "I'm God," or where Jesus claimed divinity. And now what you are saying that I have been misled by devil. Who have been misled by devil between me and you? I tell me, give me a verse. You say Jesus Christ is a God. Okay, give us a verse where Bible says Jesus Christ is God. In the last book of New Testament, book of Revelation, chapter 22, verse 18, Bible said, and the book of Numbers, chapter 30, verse 6, Bible said, whosoever that delay or add in what is written in the presence of this particular book, God Almighty will remove his name from the book of eternal life. Meaning, if you say what is not in the Bible, you will be under the curse of God, according to the book of Proverbs, chapter 30, verse 6. If you say that Jesus Christ is God, and when there is no any verse in the Bible where Bible says Jesus Christ is God, which means you add unto the Bible, you are under the curse of God. By the grace of God, I will program that lecture by tomorrow. So you people, you are no calling and ask question. So saboda haka ina ga za mu tsaya a nan, tunda ina ga mun yi wajen, I think, kusan minti 40, insha Allah.
Even after this lecture za ka iya kira.